الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jama'an musulmi da muka haɗu wannan wuri mai albarka, ɗakin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya raya mu kuma ya zagayo da mu irin wannan lokaci mai albarka, wanda ba dan komai muka haɗu wannan wuri ba sai dan ba da wannan farilla ta mu ta Juma'a. Da ita wannan rana da wannan sallah wasu muhimman al'amura ne a wannan addini namu na Musulunci, kuma Allah da manzo sun muhimmanta mana wannan rana da wannan sallah baki ɗaya, kamar yadda wani hadisi yake wajabta mana sallai kuma yake tsoratar da mu akan wanda ya wasa da ita ko ya barta. Dan barin Juma'a abu ne mai haɗari ƙwarai. Wannan hadisi da za mu kawo yanzu ya tsoratar ƙwarai akan sha'anin Juma'a. Hadisin ruwayan Ibn Majah ne, wanda ya zo a cikin Sunan na Ibn Majah daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu. Haka nan Ɗabarani ya ruwaici hadisin a cikin Ausat nashi, shi kuma daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Hadisin dai yana da ruwayoyi da yawa, duka suna cewa khadabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam faqala. Wata rana ne manzo Allah ya sa aka tara sahabbai, sai yake yi masu huduba, yake gaya masu: ya ayyuhan nasu tubu ila Allah qabla an tamutu. A cikin huduba matsalayinta sai ya fara kiran duk mutane gaba ɗaya, ya ce: ya ku mutane, ku tuba kahin ku mutu. Wai ma'ana in dai ka san kayi laifi ko ma baka san kayi ba, to ka riƙa tuba wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala dan ya yahe maka. Ya ce: wa badiru bil a'mali salihati qabla an tashtagilu. Ya ce ku riƙa gaugawa ga ayyuka na alkhairi kamin a shagalar da ku ko kuma kamin ku shagala. Don wata ran kana son yin aikin kirkin, to yanayin tsuhuwa da girma bai barin ka. Wata rana kana son ayyukan kirkin, yanayin hidindimu na yau da kullum a matsayinka na ɗan adam ba su bari. Shi ne hadisin ya ce: wa badiru bil a'mali saliha qabla an tashtagilu. Ku yi ƙoƙari ku yi gaugawa ga ayyukan alkhairi kamin ku shagala ko kamin a shagalar da ku. Ya ce: wasu lillazi bainakum wa baina rabbikum bi kasrati zikrikum lahu. Kuma ku riƙa sada abin da ke tsakaninku da Ubangijinku. Menene? Sai ce yawan ambatan Allah. Kullum a samu harshen ka mai yawan la ilaha illallah, la ilaha illallah duk lokaci. Ya ce wa kasratu sadaqati fi sirri wal alaniya. A same ku masu yawan sadaka ɓoye da bayyane. Shi yin sadaka ɓoye ba abin da ya kai shi lada. Yin shi bayyana kuma, ka riƙe yin sadaka bayyane, to ka bayyana aikin alkhairi dan ai koyi da kai. Dan da yawa wani sai ya ga an yi sadaka Sannan shi ma sai ran shi ya bashi, a ni ma bari in yi in samu abin da ya samu. To yi ɓoyan yana da khususiya tai, yi bayyanan yana da khususiya tai. To gashi dai hadisi na da kiran mu cewa mu riƙa yin sadaka ɓoye da bayyane. In kuka yi haka, kuka aikata wannan abubuwan da aka ba ku umarni kamar yadda hadisin yake bayyanawa, sai ma'aiki mai kira da aminci ya ce turzaku wa tunsaru wa tujbaru. In kuna yin haka, Allah zai arzuta ku, Allah zai taimake ku kan dukkan al'amura, kuma Allah zai tsara muku al'amuran ku su tahi yadda yake so. Ce wa alamu, to duk wannan shinhiɗa ce ake ta wani wa'azi. A lokacin ana Quba'a ne, manzala ya tara musulmin da suke tare yake gaya masu wannan hadisan. Ya ce ku sani annallaha iftaraba alaikumul juma'ata. To Allah ya wajabta maku wata sallah wadda ake kira juma'a, irin nan aka wajabta ta. Ya ce fi maqami haza, fi yaumi haza, fi shahari haza, min ami haza ila yawmil qiyamati. Allah ya wajabta maku juma'a a nan inda nake. An ce a lokacin yana Quba'a ne tsaye, yana cikin wani masallaci da ya sa aka tara musulmi, Masjidi Salim bin Auf. Ya ce fi ami haza, a wannan shekara tawa, ma'ana shekara ta ɗaya ga hijira, domin sannan ko sati ba a yi ba da hijirai, ko Madina ma ba a isa ba aka wajabta juma'a. Ya ce fi shahari haza, a wannan wata nawa, an ce watan na Rabi'ul Awwal. Ya ce kuma an yi wannan wajabtawar za a yi ta yin ta ila yawmul qiyamata, har sai duniya ta tashi an ta kiyama, sannan maganar sallar juma'a ta tashi. Kaga ashe sai bayan an wajabta salloli daga baya ne aka wajabta juma'a, domin an wajabta sallah ne tun ana Makka shekara ta 8 da yin aika, aka yi Isra'i da Mi'raji, aka wajabta mana sallah. Ashe sai da aka shekara 2, cikin ta 3 an yi hijira, sannan aka wajabta juma'a. Ashe ba tare aka wajabta su ba, kullum a salloli 5, amma in wannan rana ta zo a juma'a, a ba tare aka wajabta su ba. Sai bayan shekara 3 aka wajabta juma'a, sai aka ce ta tsaya matsayin lokacin azahar a riƙa yin raka'a 2 saboda girman ranar, amma badalinta na raka'a biyun azahar shine wannan huɗubobi guda biyu. Yaso ake yadda za ka natsu da yadda za ka samu hushu'i da yadda za ka samu huduri da yadda za ka samu abin da ake so duka cikin sallah, to su ake wannan hudubobin guda biyu su zame ma kamar raka'a biyu na sauran sallolin azhar. Saboda an ce ko tsakuwa kakka shafa, ko kamar yanzu a ce ko waya kakka taba, ka san mun ɗauki taɓa waya ko me muke, ka taɓa waya kakka wani abu ba komi, a da komi. To da aka wajabta ta, sai manzo Allah ya ci gaba, hadisin dogo ne, sai ce faman taraka fi hayati aw ba'di falahu imamun adilun aw ja'irun istikhfafan biha wa juhudan biha fala jama'a Allahu shamlahu wala baraka lahu fi amrihi ala wala salata lahu ala wala zakata lahu ala wala hajja lahu ala wala sauma lahu ala wala birra lahu hatta yatuba faman taba taba Allahu alayhi. Hadisin ya ci gaba yana ba da tsoro akan sha'anin juma'a, jama'a musulmi. Ya ce wanda Duk ya bar juma'a, shin ina raye ne ni da nake gaya maku an wajabta, ko bayan na yi wafati bayana aka samu wani cikin musulmi ya bar juma'a? Shin barin juma'an nan tare da jagora adali, sarki ko limami adali, ko koma sarki ne azzalimi yana sa wasu son zuciya cikin al'amuran tahiyar da mulki? To koya dai sarkin yake wanda za a tahiyar da juma'a karkashi nai, kai ka bar juma'a, manzo Allah ya ce istikhfafan biha, dan raina ta, ta ɗauke ta kamar sauran salloli, ai in ban je jam'i ba na rama. Wallahi juma'a ba haka ba ne. In baka je jam'i ba ka rasa juma'a, ka wulaganta ta, kuma za ka samu wani sakamako yana nan cikin hadisai ba iyaka. Da yawa kuma wannan abin na faruwa, za ka ga wani mutum ba sha'anin kasuwa ba ne, wata harka ce duniya ta shafa, ya yi ko lahira ta shafa, an ce ka bari kamar yanzu ka tai juma'a. Ko lahira harka ta shafa ko mi ake, to sai ka bar juma'a istighfafan biha, dan wulaƙantarwa da rainarwa ga juma'a, wajuhudan biha, ko dan yana musu kan juma'a. Ni sai in ga ai juma'a kamar sauran salloli ce, ba illa iyaka in ban samu ba in rama. Wallahi ba illa iyaka kenan ba. In ka rasa juma'a ka samu matsala, ka samu matsala ƙwarai. Kai ko hudubobin biyu ka rasa, ka zo ka tada ana iqama, ka samu raka'ar juma'a biyu, ka yi asara babba, ka yi asara babba. Sai manzo Allah ya ci gaba yana tsoratarwa. Ƙarshen hadisin ya ce fala jama'a Allahu shamlahu, kada Allah tabaraka wa ta'ala ya tara mai dukkan abin da yake nema, wala baraka lahu fi amrihi, kada Allah ya sa ma wanda ya ƙi zuwa juma'a albarka cikin al'amarin shi, wannan da ya hana shi zuwa juma'a. Haba da ma musulmi, me muke nema? Kaji, in har ka bar juma'a, to abin da ka tsaya nema, Annabi Muhammadu ya yi addu'a a kan wannan abin, kada Allah ya sa ba albarka cikin shi. To da Allah ne wannan abin? Ya kamata mu dibi me zai hada mu zuwa juma'a. Akwai a'azar tubihu takhallufu anha, wanda sun halatta ba a je juma'a ba, suna nan, a je a tambayi malamai za su yi bayani. Ba ka yi laihi ba in baka je juma'a ba saboda waɗannan abubuwan da shari'a ta ce. Amma haka kawai ra'ayin kanka, zaɓin kanka, wata hidimar kanka ko hidimar waninka ta hana ka zuwa juma'a, an yi asara. Kuma ka ji addu'o'in da Annabi ke ma wanda ba na alkhairi ba. Fala jama'a Allahu shamlahu wala baraka lahu fi amrihi. Kada Allah ya tara mai abin da yake so, kuma kada Allah ya sa mai albarka cikin duk wani al'amarin da yake nema. Arewa da kalawa wasu ibadun da kake ganin ka tara, sai aka gaya ma babu su. Hadisin ya ce ala, kai ku saurara ma ku ji. In ka ji manzo Allah mai tsira da aminci hadisi ya ce ala, abin da yake so ya faɗa, so yake a kakkaba kunne a ji wannan abun, ya wuce kunne a kai shi zuci ya zauna. Shine ma'ana ala. Shi yasa ba ce an sutu ba, wata ma'ana gare ta ta musamman. Ya ce wala salata lahu, duk wanda ke wasa da juma'a ya bar juma'a ba wani dalili ko dan musu, to duk sauran sallolin shi babu. Ala wala zakata lahu, in ya taba wata zakka, ko ta kuɗi ce, ko ta dabbobi ce, ko ta amfanin gona ce, kai ko ta hidda kai ce, babu, ta zube, babu, an kashe ta. Ya ce wala hajjal, ala wala hajja lahu, kai ku tsaya ma ku ji, bai da aikin hajji in ya taba zuwa. Ya ce ala wala sauma lahu, duk wani azumin shi na farilla ne ko na nafila ya rushe. Saboda mi?
Ya raina juma'a, yana wasa da ita. Akwai hadari cikin lamarin nan ƙwarai. Ya ce wala birra lahu, kai duk wani aiki na shi na bin Allah babu, an rushe, babu. Yadda ka san yayi ridda, ya hita musulunci kenan. Dawa da mutum yayi wani abu da ya shahi ridda, to duk wani abin da kai na aikin alkhairi ya rushe, sai dai in ka yi ka dawo, to ba wani abin da zai dawo, sai dai ka sake aiki. Kai, Allah ya tsare mu, Allah ya taimake mu da kulawa da lamarin juma'a, Allah ya kiyaye mu irin wannan lamari haka. Amma da yake mu al'umma annabi, Allah tabaraka wa ta'ala yana son mu. Da mun ce mun tuba, kuma muka ɗibi abin da muka yi mun tuba, sai Allah ya hima mu. Sai manzo Allah ya gitta mu sharadi, ya ce hatta ya tuba. Wanda duk wannan abun ya ƙi juma'a, ya ƙi zuwa don rainarwa ko don musu kanta, sai ya dawo ya tuba, sai ce to faman taba taba Allahu alaihi. Wanda duk ya tuba, to Allah ya yahe mai. Jama'a musulmi, mu gode ma Allah, ba mai irin wannan martabai sai mu al'umma Annabi Muhammad. Wallahi ba wanda ya isa ya laihi a wasu annabawa kawai ya ce ya tuba a yahe mai, sai da wani sharaɗi, sai ya je wurin annabi ne, sai annabin ya nema mai gafara sannan a yahe mai. Amma mu albarka annabi, ba a ba san kayi ba, daga kai sai Ubangijinka, kuma ka ce ka tuba kuma a yahe ma. To Allah ya yahe mu, kuma Allah ya taimake mu da kula da wannan sallah mai girma. Allah ya taimake mu da bata hakkinta. Allah ya taimake mu da kula da wannan babban rana da kuma abubuwan da ake yi cikinta. Wannan hadisi, hadisi ne wanda ya zo da tafarkuna da yawa, yana da maganganu da yawa. Na haɗi iya fahimta ne, kila da wurin wasu malamai aka ji za a ji ba iya abin da ya kamata a hiddo kenan ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Kuma kar a manta, a sati da ya gabata mun ce za mu bi munasaba irin ta wannan wata mai girma, an muka haɗe irin falala da Allah ya aje cikin watan Rajab, muka haɗe irin falala da girma na wannan wata da kuma muhimmanci da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi, har aka ɗauke shi aka sa shi cikin ashhurul hurumul arba'a, da maganganu dai da muka yi da yawa iya fahimta a sati da ya gabata, har muka ce ya kamata mu ɗauki munasaba ta shi wani babban al'amari na wata babban mu'jiza wadda ta faru a cikin wannan wata, shine Isra'i da Mi'raji da ma'aiki mai tsira da aminci aka yi da shi zuwa Baitul Maqdishi, aka yi da shi zuwa sammai, zuwa al'arshi, zuwa kursi, zuwa Sidratul Muntaha, har zuwa wani wuri inda ake cewa mustawan, har suka gana da Allah tabaraka wa ta'ala. To za mu hida abin da ya sawwaka mu faɗa tabarrukan, dan kuma munasaba da wata, domin tarihi ne wanda yake muhimmi, mu'jiza ce wanda take babba, kuma tunda an yi muwafaka cikin wannan wata ne, to insha Allah za mu dan ba da takaitaccen tarihi iya fahimta. Kuma mu sani ana saɓani ko ranar kaza ce ko ranar kaza ce, amma ranar da malamai suka yi ittifaki, masana tarihi suka yi ittifaki, ahalin tafsiri suka yi ittifaki, to daren 27 ne ga watan Rajab. Sabanin kuma yana faruwa ko daren ya zama ranar Alhamis ne ko kuma ya zama ranar Litinin ne, ala ayyi halin dai to ana son raya daren da salloli, ana son ainihin yin addu'o'i a ranar. Idan ka tuntubi malamai, akwai salloli musamman da aka aje dan ranar, akwai addu'o'i musamman da malamai In aka tuntube su, za a ji sun kawo su a daren, ma'ana ranar 26 ga wannan watan da daddare. Kuma ana so ka wayi gari da azumi, dan shi daren yana da ijaba ƙwarai bayan ijaban watan. Washe garin azumin shi kuma ya na sauran ranakun falala da lada, dan an wayi gari ne jiya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gana da manzon Allah, sai aka wayi gari yau. To ita ma washe garin da ma'aiki mai tsira da aminci ya zo ma al'ummar musulmi da wannan bayanin, to tana da wata falala ta musamman, tana da wani girma na musamman. To alhamdulillah, za mu cirata insha Allahu zuwa tarihi da muka fara rana ta yau, wanda mun bayyana cewa akwai hadisai da yawa wanda sun zo wajen hadisi 38 iya muɗala'ar da na gano, wanda na san sun mutu haka, wanda suka zo da siga ta Isra'i da Miraji. Iya muɗala'a ta kuma sai ya zama hadisin da ya kowa inganta a cikinsu shine hadisin Imamu Muslim, wanda ya ruwaita daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, wanda shi Anas, Allah ya kara mashi yarda, yake ba da tarihi cewa manzo Allah mai tsira da aminci yana gaya masu cewa yana kwance ko kuma yana kishingide a wani wuri inda ake ce ma Hadim. Ina ne Hadim? Shine Hijir Ismail, wani gini da zaka gani haka ya taho kamar rabin Ka'aba, sai ya zama wata ‘yar katanga ce ta zagaya wani wuri, ana shiga wurin ana sallah. Duk wanda Allah ya kai ga haramin Makka daidai Ka'aba, to zai ga wannan wurin. To manzo Allah ya ce yana kishingida cikin wannan wurin, sai Jibril ya zo mashi, sai ya tada shi zanne. Yana tada shi zanne, sai ya shahi ƙirji nai. Yana shafan ƙirji ne, sai ƙirjin ya buɗe, sai ya hiddo zuciya tai. Yana gani sai ya tsaga zuciyai, sai ya hidda mai wani abu daga cikin zuciyai, sai ya sa ruwan Zamzam, sai ya wanke ta, sai ya maida zuciyai kamar yadda take, sai ya maida ta inda take, sai ya shahi ƙirji nai, sai ƙirjin ya koma kamar yadda take. Kaga an yi wani operation na musamman wanda ba jiya ba sanarwa, wanda abu ne na umarnin Allah Tabaraka wa Ta'ala daga Jibril alaihi salatu wassalam, kuma aka yi maɗan gatan Allah Annabi Muhammadu. Wannan kissa ta tsaga ƙirji ta zo wurare da yawa. An ci haka ya faru lokacin aika, haka ya faru lokacin da ake bashi nono, har ya fara hita, har ya fara zuwa kiwo, shi da 'ya'yan Halimatu Sadiya, ya faru a wajen kiwo. To ya faru ne wurare da yawa. A wata ruwaya ya faru sau uku, a wata ruwayan ma ya faru tsaga ƙirji har sau huɗu. To ba wannan magana muke ba, muna maganar Isra'i da Miraji. Lokacin da aka gama, sai Jibrilu alaihi salam ya zo ma ma'aiki mai tsira da aminci da wata dabba, ana ce mata Burak, sunanta kenan. Ita wannan dabba Burak, malaman tarihi sun ce ta yi alfadari girma, ta yi jaki girma, amma ba ta kai girman alfadari ba, kamar yadda Ibn Sa'adin a cikin ɗabakat nashi ya rawaita hadisi daga Ibn Abbasin radiyallahu anhu, yake cewa tana da kunci kumatu kamar na mutum, tana da dokin wuya kamar na doki, tana da ƙafafu kamar na raƙumi, tana da kofatai da bindi kamar na sanuwa. Ƙirjinta kuma an yi shi ne da wani yakuti ja.
Sai manzo Allah mai tsira da aminci ya ce, Jibril alayhi salam ya ce mani in hau, sai na kama zan hau. Ina kamawa zan hau, sai na ga Mika'ilu yana riƙe da ragamai, shi kuma Jibril alaihi salatu wassalam sai ya riƙe likkahwai, sai na hau. Haka muka yi wannan tahiya, suna riƙe haka tare da ni har muka kai Baitul Maqdis. Kaji wani sifa ta hawan buraka, ba za a ce doki ba, ta musamman. Annabi Muhammadu ne zai hau, amma irin yadda ake riƙe masu sarki ragaman doki, kaji Mika'il ne ke riƙe da ita. Yadda ake riƙe likawa, ka san a sarakuna wani na nan, wani na nan, saboda kula da su. To shi Jibrilu ne ke kula da manzan Allah, ya zanna daidai a tai har aka ce suna cikin tahiya. Manzan Allah mai tsira da aminci, kamar yadda Baihaqi ya rawaci hadisi, kamar yadda ya zo a cikin littafin shi Dala'ilin Nubuwa, daga babban sahabin nan Shaddad bin Aus radiyallahu anhu, yana cewa ma'aiki mai tsira da aminci ya ce, bisa hanyar mu ta zuwa Baitul Maqdisi, mun tashi daga Baitul Haram muna tafiya, sai manzo Allah, sai Jibril alaihi salam ya ce a tsaya. Sai muka tsaya. Sai ya ce in nafila raka'a biyu. Sai ne nafila raka'a biyu. Sai ya ce mu tashi a kai. Aka koma bisa buraka, aka kama hanya, muka tai muna tahiya. Sai ya ƙara cewa in tsaya. Da muka tsaya, sai ce in sabko in nafila raka'a biyu. Da sabko ne nafila raka'a biyu. Muka hau muna tafiya, muka je wani wurin, sai ce a tsaya. Muka tsaya. Sai ce in nafila raka'a biyu. Sai ne nafila raka'a biyu. Da na nafila raka'a biyu, sai muka hau. Sai na ce, Jibril, wannan wurare da kake ta cewa in tsaya nan a nafila raka'a biyu mu wuce, an yi haka har sau uku kuma baka ƙara ba. Sai ya ce wurin farko da kai nafila raka'a biyu. Na'am, na'am, an gane ko? Da na nafila, da kai nafila raka'a biyu, wannan wurin Madiyana ne, ƙasar da Allah ya aiko Annabi Shu'aibu. Kuma don girmamawa gare shi aka ce ka sauka nan kai nafila raka'a biyu don girmamawa ga Madiyana, garin annabin Allah Shu'aibu. Daga nan wuri na biyu da na ce ka sabko kai nafila raka'a biyu, wani gari ne da ake ce ma Yathriba. Nan ne za ka wo hijira ka dawo, shi ne za a maida mata Madinatin Rasul. To nan ne kai nafila raka'a biyu ta biyu. Inda na ce ka zanna ka sauko kai nafila raka'a biyu ta uku, wani wuri ne inda ake kira Bait Lahami. Nan ne aka haifi Annabi Isa. Shi ba Annabi Isa kowa ya san ba mutuwa ya ba. Allah ya gaya mamu barrafa Allahu ilai. Ko manzo Allah ya yi Isra'i da Miraji. Nan gaba kaɗan in Allah ya sa mun je wurin, za mu ji inda ya tadda shi. Saboda shi ɗauke shagai ba mutuwa ya ba, sai aka sa mai sifan mala'iku. Bai ci, bai sha, bai komi, an maida mai sifan mala'iku sai ibada. Shi bai wurin riha, bai nan Baitul Laham. Girmamawa ce ga inda aka haihi Annabi Isa, aka ce ya tsaya nafila raka'a biyu. Dalami zai hana ka zanna ka karanta Qur'ani, ka yi salatin Annabi, ka ciyar da al'umma abinci, a addu'o'i, a karanta tarihin manzon Allah, a karanta fata, a yi salatin Annabi, a adda, a tashi don an haihi manzon Allah.
A cikin watan Rabiul Awwal. Da Allah bai kama da wannan ba, ma'aiki mai tsira da aminci aka ce ya tsaya ya yi nafila raka'a biyu don girmama wannan wurin. Me yasa? Nan aka haihi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Da Allah ba su daidai ba. To alhamdulillah, mu kowa wannan hujjai mun san wane ne Annabi Muhammadu, mun san girman shi, mu girmama shi wurinmu. Allah ya ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiru. To ba kuma hidda yadda za a yi girmama wai ba, kuma mun sha jin sahabbai sun mai wata girmamawa ta musamman wadda ba shi ya hidi ba. Mun ji ya aika a zubbo bawalin shi an shanye, bai ce me yasa aka sha najasa ba, bai ce ka a ƙara ba. An mai ƙaho ya ba da a zubbo jini saboda girmamawa, an shanye jinin. Ba a ji ya ce jini haramun ba ne saboda hurrimat alaikum almaytatu waddamu, bai ce ka a ƙara shan jini ba, bai ce an sha najasa ba, sai ma yema mai shan jinin bishara. Shi duk nau'in girmamawa da kaga za ka yi ma Annabi Muhammadu wanda ya zama ja'iz, to kai sai ka ba da abinci saboda Annabi, an tambaye ka ne ko ba tambaye ka ba, ja'iz. Ƙarya ne a ce ka ba da saboda Annabi, ka ba da a ce ka aikata haramun. Wallahi komin tsawon gemun mai hidan haka, komin girman rawanin shi, to yi ma Annabi ƙarya. An fahimta? Akwai hadisan tawassuli ga su nan ba iyaka. To haka nan ka ce ka yanka abu saboda Annabi, mutum ya ce ka aikata shirka, wai Annabi mutum ne kamar kowa, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan magana tana daidai da a hita daga musulunci. Wallahi Annabi ba mutum ne kamar kowa ba. Abin da ke ɗaukar suwai, akwai hadisai masu cewa ana ka hay'atikum, ni hakan nike da sufa irin kamar ta. Allah, kai ka yarda sufa ka irin ta Annabi ce? Kana gani ta ba? Shi ya gaya mamu ku riƙa daidaita sahu. Ina tsaye an daidaita sahu, ina ganin ku ta baya. In ba ku daidaita sahu ba, shaiɗan na shiga tsakaninku yana ɓata muku sallah. Da Allah, kai ma kana gani ta baya? La haula wala quwwata illa billah. To saboda haka irin wannan al'amurra, wallahi ko ba hujja, to yin su kai wurinka kana da hujja ka riƙe gam. Balle ga hujjoji bajaja a cikin hadisai. Wannan ya yi sallah a Bait Lahamin don girmamawa, nan aka yi Annabi Isa. Ya zo cikin wani babban littafi Dala'ilin Nubuwa na Imamul Baihaqi, hadisi ne ingantacce, ruwayan Shaddad bin Aus radiyallahu anhu, babban sahabi ne. To haka dai har suka je Baitul Maqdis, amma kayan su kai bisa hanya sai manzo Allah mai tsira da aminci suna tahiya bisa buraka da shi da Jibrilu da Mika'ilu, sai suka wace wata tsohuwa tana ta magana, sai Jibril ya ce kaka ansa mata. Sai suka wace wani tsoho yana ta magana, Jibril ya ce kaka ansa mai. Sai suka wuce wasu mutane guda uku suka yi sallama, sai ce ka ansa musu. Manzo Allah ya maida musu sallama har suka je Baitul Maqdis. Manzo Allah ya sabko kafin ya shiga ya ce to Jibrilu, kai man bayanin wancan sallah. Wannan mutanen wa guda uku, wata tsohuwa tana magana ta ce ka in kalma, ka ce ka in kalma mata. Ta ce ya Rasulullahi, duniya ce, da ka karɓa mata da al'ummarka dukkansu sun biye mata. To yanzu ma aka kare. Allah ya ƙara tsare ni. Ya ce tsoho kuma tugum da ka gaina ma magana amma ba sallama ba, Na ce ka ƙyale shi, kaka karɓa mai, shedan ne. Da ka karɓa mai, da ya samu dama wurin al'umma ka da yawa. Ya ce mutum uku kuma da ka gansu da naɗi, kyawawan mutane, na ce ka karɓa musu da suka yi ma sallama, to Annabi Ibrahim ne da Annabi Musa da Annabi Isa sun taho za su isa tare da kai, dan duk annabawa za ka tada su yanzu a Baitul Maqdis a cikin masallacin. Ya ce to wannan shine. Azala ya ci gaba da bayani a wannan hadisi na Anas bin Malik radiyallahu anhu, yana cewa lokacin da muka isa Baitul Maqdis, sai Jibrilu ya jawo wannan buraka ya ɗaure ta a wurin wani zobe, ya ce kaga nan duk annabin da ya zo ziyara a Baitul Maqdis nan yake ɗaura dabbar shi. Kai ma ya Rasulullahi an ban ma ne yau nan zaka ɗaura dabbarka. Ya ɗaura dabbar shi, ya ce sai muka shiga masallaci. Muna shiga duk annabawan nan 100,000 da 20,000 da 4,000, daga na farkonsu har zuwa kaina, duk sai ga su sun bayyana gare ni. Wani na sujada, wani ya yi ruku'u, wani ya yi tsaye. Ina shigowa masallacin sai aka yi kiran sallah, aka tada iqama. Ni ma na gama nafila, sai Jibril ya kamo hannuna ya ce shiga, kai ne imamul anbiya wal mursalin ya Rasulullahi. Ya ce na shiga nema annabawa da manzanni sallah har aka gama. Allah ya saka ma Busiri da alkhairi, wanda ba mu cikin kalamanmu ba haka sama-sama, duk tafsirin da ka buɗa in dai ana magana annabi sai ka gana kawai hujja da baitocin Busiri. To a littafin shi Alburda yana maganan Isra'i da Mi'raji da irin yadda Annabi Muhammad ya ma annabawa sallah, yana cewa saraita min haramin lailan ila haramin kama sara al-badru fi dajin min az-zulal wa bita tarqa ila an nilta manzilatan min qaba qausain lam tudrik wa lam turab wa qaddamatka jami'ul anbiya biha war rusul taqdim maqdumin ala qadari. Yana cewa kayi tahiya ya Rasulullahi da daddare daga haramin Makka zuwa haramin Baitul Maqdis, kamar yadda wata yake tafiya cikin duhu da hasken shi amma cikin daji cikin duhu. To haka kai ta tafiya ya Rasulullahi har aka je Baitul Maqdis. Yace daga nan kuma binta tarqa ka zama kana ta hawan daraja ila an nilta manzilatan, har ka samu wani matsayi da Allah ya baka da yake cewa, da ya ce min qaba qausaini, ya ce wa fakana qaba qausaini aw adna, sai ya zama tsakanin shi da Allah Tabaraka wa ta'ala kaman bayan baka biyu ko ma fiye da haka wurin kusanci na tsakanin shi da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce wa qaddamat ka jami'ul anbiya biha, ya ce duk annabawa sun gabatar da kai a can Baitul Maqdisi war rusuli da ma'aika baki ɗaya, taqdima maqdumin ala qadami, irin gabatar wanda mai hidima ke yi ma ubangida nai. Ai dole uban mai hidima zai kaddamar da ubangida nai kan komai, sai dai inda kai mai izini ya gabata. To haka annabawa suka gabatar da Annabi Muhammadu, kamar yadda shi ma abokin tagwacin shi a yaban manzan Allah mai tsira da abinci shine a Sheikh Yusuf Nabahani, shi ma ya yi wannan bayani a cikin babban littafin shari'iyya, yana cewa imamu jami'in rusul jami'i fadlihim khadibihim fil khadabi iz hushuru hashra wa yajma'uhum fil hashri tahta liwa'ihi wa kullun yaqulu ishfafa anta biha ahara. To malamai dai da yawa suna nan da yawa sun yi maganan Isra'i da Miraji. In mun ce sai an kawo su Maulana Shehu Ibrahim duk sun yi a cikin diwani, to ba duk sai an kawo ba.
Malamai sun yi magana, suka ce mi ke hikiman ba a ɗauki Annabi Muhammadu daga Makka ba a tai da shi sama, ko bai yiwa ne sai an yi wannan doguwar tahiyar da shi ta kai ta kwana 40, amma a yi ta cikin ɗan lokaci, sai an je Baitul Maqdis an yi sallah sannan a tai? Sai suka kawo hikimomi iya dai nazarinsu da ƙoƙarinsu da bin hadisai, suka kawo hikimomi na sai an je Baitul Maqdis sannan a tai sama. To za mu yi sanarwa sannan mu ci gaba insha Allah. Kuma da malamai suka faɗa, suka ce hikimar da ta sa sai da aka je da Annabi Muhammadu Baitul Maqdis sannan aka yi sama da shi aka tai Mi'raji, suka yi maganganu kamar guda biyar. Suka ce na farko, dan in manzon Allah mai tsira da aminci an mai tambaya ya je Baitul Maqdis, ya kai ya je sama, to dan ya ba su ansa, saboda ya bi hanyar ya je, kuma daga Makkan ya tashi, dama 'yan Makkan zai gaya ba. Hikima ta biyu, kamar yadda Ka'abul Ahbar yake faɗa cewa ƙofar da mala'iku ke hawa sama su kai saƙo ko su anso, to tana opposite ne da Baitul Maqdis, ta nan suke hawa, sai sun sabko ta nan sannan su ta inda za su a duniya. Ba kawai tashi suke kamar su daga sama su ta inda za su ba. To shi yasa shi ma Annabi Muhammadu, tunda nan mala'iku nan ce hanyar su, kuma tare da mala'iku yake, su za su raka shi, sai aka zo a bi da shi ta nan, kamar yadda Ka'ab al-Ahbar ya bayyana. Na uku kuma suka ce za a sa Baitul Maqdis ta zama alƙibla tai bayan ya yi hijira ya koma Madina, kuma an yi. To kayan haka sai aka ce bari a kai shi ya ga yadda Baitul Maqdis take, saboda da ya dawo daga Isra'i da Miraji shekara ta ɗaya, ta biyu zai hijira ya koma Madina, bari a kai shi ya ga Baitul Maqdis. Aka ce a'a, hikima ta gaba ta huɗu, annabawa duk shekara a cikin irin wannan watan, dama shi Baitul Maqdis yana matattara annabawa ne, yana Gabas ta Tsakiya, kuma duk annabawan nan kusan wajen 100,000 da wani abu Gabas ta Tsakiya aka yi, saboda suke da tsaurin kai, a aiko annabi mataran su kashe shi. Rana ɗaya sun taɓa kashe annabi 70. Can ake ta aiko annabawan. Mu mun yi su imani, mu nan ko annabi ɗaya bai zo ba, amma duk mun yarda wanda kuma, amma duk annabawa mafi yawa suna Gabas ta Tsakiya ne, wajen Israel ɗin nan. Zaka ga ko yanzu rigima duk can take. To Allah ya tsare musu kuma Allah ya yi musu. To shine duk shekara suna taruwa a irin wannan watan. To sai aka ce wannan watan na wannan shekarai bari a kai ma'aiki mai tsira da aminci, tunda zai wata ganawa ta musamman da Allah Tabaraka wa Ta'ala, wannan haɗuwar a yi shi da shugaban annabawa. To sai aka kai shi don wannan abin da aka aje ya tabbata, don kuma su annabawan haɗuwarsu ta cika, suna haɗuwa duk shekara amma ba Annabi Muhammadu. Sai aka ce hikima kuma ta biyar, wai wannan kowane mutum ko kowane malami yana hidin hikiman zuwan Annabi Muhammadu a Baitul Maqdis kenan kafin ya Isra'i ya Miraji. Ya ce to Baitul Maqdis shi ɗaya ne cikin wurare masu daraja a duniya guda uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda za ka yi alwashin sai ka je ka yi sallah ko sai ka je ziyara, to kai wannan abun a garinka ko a ƙasarka, sai dai masallatai uku. Su in sai ka yi alwashin sai ka je can, to sai ka je, saboda wurare ne masu alfarma. Ya ce Masjidil Haram wa masjidi haza Wa masjid Baitul Maqdis, ya ce da masallaci na wannan, dan ana magana ne a Madina, ya ce da masallacin mai alfarma shine na Makka da kuma masallacin Baitul Maqdis. Domin shi masallacin Makka in kai sallah cikin shi tana daidai da sallah 100,000 ko ina za ka yi ta. Masallaci na wannan na Madina kenan, in kai sallah cikin shi yana daidai da sallah 1000 duk inda za ka yi ta. Masallacin Baitul Maqdis yana da sallah daidai da sallah 500,000 duk inda za ka yi ta. To martaban masallacin Baitul Maqdis ba za ta cika ba haka su faru kan wannan abubuwan da Annabi zai faɗa, sai manzon Allah ya kai ziyara a wannan masallacin. Dan shi Masjidil Haram matsayin shi da girman shi can aka yi Annabi garin shi. Masjid Madinatul Munawwara can ne wurin hijiran manzon Allah, kuma can ne kabarin shi yake. Shi yasa ya sa wannan darajar. To darajar Baitul Maqdis na wannan masallacin ita ma ba ta cika sai Annabi Muhammad ya kai mai ziyara. Dama duk abin da ka sani mai daraja, darajar shi ba ta cika in bai intisabi da Annabi Muhammadu ba. Ko yanzu haka ne. Allah ya ƙara barin mu da Annabi Muhammadu. To haka malamai suka kawo wasu hikimomi da martabobi. Lokaci yayi? Na'am. To alhamdulillah, dama dai mun yi abin ne ba dan a ji tarihin Isra'i da Miraji ba, a duk an san shi, dan neman albarkar wata da lokacin da munasaba. To Allah ya ba mu albarkar wannan wata, Allah ya ba mu, na'am. Na'am, insha Allah. Na'am. Allah ya ba mu albarkan wannan tahiya ta Isra'i da Miraji. Allah ya ba mu albarkan wannan ganawa ta tsakanin Allah da manzan Allah, dan alfarma wannan ganawa ta tsakanin Allah Tabaraka wa Ta'ala da Annabi Muhammadu. Allah ya biya mana bukatocinmu. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Allah, akwai ‘yan uwanmu wanda sun aiko, wasu sun faɗa mun yi baki da baki, suna da buƙata kaza da kaza. To Allah ya san waɗannan ‘yan uwa namu kuma ya san bukatocinsu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya biya musu bukatocinsu. Wanda ba su faɗa ba, da waɗanda ke nan da waɗanda ke nesa da mu, kowa da buƙatar shi ta alkhairi, dan alfarma wannan wata, dan alfarma wannan saduwa ta Allah da manzon Allah, dan albarkan manzon Allah mai tsira da aminci, Allah ya biya mana bukatocin mu baki ɗaya. Wannan dattijan muke salloli da shi na Juma'a duk lokaci, mai kulhu uku uku, Allah ya tattada mashi rahama. In ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Bismillah.
Amin.
اللهم اجعل ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية واصلة تحمله ملائكة الرحمة إلى روحه. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه وارحمنا بعده. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka farfaɗo mu da tattalin arzikinmu, Allah ka biya mana bukatocinmu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa bi sirri bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون بها وليا ونصيرا. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.